Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmud Shehu English Community. Barkanmu da sake haɗuwa a ci gaban jerin karatuttukan da muka kira New English, kuma wannan shine New English 15. A New English 15 za mu ci gaba da dubi ne akan describing clothes, wato yadda za a ba da kwatancen kayayyaki, tufafin sawa. Kuma za mu yi hakan ne ta hanyar tsakuro wasu kalmomi wanda ake amfani da su domin faɗar don domin kwatanta kayayyakin sawa, tufafin sawa. A ciki za mu yi amfani da kalmar color, wato launi, size girma, that wannan, wancan, those waɗancan, good masu kyau, bad mara kyau, old tsoho, new sabo. To za mu yi abun ne bisa misalin kamar yadda yake a jikin wannan, gashi nan. Na ɗaya gashi what color, gashi nan color, mun ɗau color launi mun yi amfani da shi. Nan kuma what size, mun yi ɗau girma mun yi amfani da shi. What color is this dress? Wane launi wannan kayan matan yake da su? Wane launi ne wannan kayan matan yake da shi? Number two, what size are these boots? Wane girma waɗannan takalman boots, dogo takalmi mai rufe ƙafa, boot mai tsawo. A baya mun nuna menene boot. Sai kuma a yi amfani da sauran kalmomin a cike wannan wuraren, guraben da ba mu cike komai ba. Number three, dash is a shirt. Number four, dash are pockets. Number five, that is a dash belt. Number six, those are dash umbrellas. Number seven, that is a dash sweater. Number eight, those dash watches. To saboda haka idan kuka cike, sai ku ɗau hoton amsar taku da kuka cike a cikin littafi da wannan guraben, sai ku tura mun ta private in duba kafin mu shiga aji. Ta yadda mun shigo aji sai mu ba da corrections na inda ba a yi daidai ba. To da fatan shi ma kun fahimci wannan New English 15 ɗin. Kafin New English 16 nake fatan New English, sorry.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.